إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau 3 ga watan Ramadana shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 3 wata na 3 shekara ta 2025 ta miladiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنريك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a ayoyin da suka gabata ya yi mana bayanin halayyan mutanen wuta da mutanen aljanna, kuma kowanne da irin sakamakon da aka yi masa. Sa'an nan ya yi mana bayanin mutanen da suna kan tozon la'arafi, wanda ayyukansu, kyawawan ayyukansu da munana sun daidaita, yaya za su yi, kuma wani irin magana ne za su faɗa lokacin da sun kalli mutanen aljanna kuma an juyar da fiskansu mutanen wuta, menene za su faɗa. Sa'an nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ayoyin da suka gabata cewa ƙasan nan da ya halicce ta, na farko ya tabbatar da shi ne ya halicci sammai da ƙasai, kuma ya daidaita akan al'arshi, ya halicce su a cikin kwanaki 6. Bayan haka ya nuna mana cewa wannan ruwan nan da zai kora zai sauka ne, zai saukar da shi ne akan ƙasa, kuma ƙasan ita ma ta rabu kashi biyu. Wata ƙasa idan an saukar da ruwa da izinin Ubangijinta sai ta fitar da ‘ya'yan itace kyawawa masu yawa. Wata ƙasar kuma da ƙyar sa'an nan za ta fitar da arzikin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da zai fitar don bayinsa. A nan sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya faɗi haka sai ya fara bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙissoshi, labarai daban-daban na annabawa da suka gabata. A farkon sura an yi magana akan Sayyidina Adam alaihi salam. Yanzu kuma za a fara da Sayyidina Nuhun alaihi salam. Duk da mafi yawan malamai sun ce Sayyidina Nuh shine farkon manzo wanda an aiko shi zuwa al'ummansa, shine farkon manzo da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aika shi. To, Sayyidina Nuh, Allah ya aike shi ne kafin zuwan Sayyidina Nuh, tun zamanin Sayyidina Adam. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce, an jera shekara 1000, wato ƙarni 10, ana kaɗaita Ubangiji, babu shirka, ba a bauta wani gumki, ba a san ma kafirci ba a lokacin. Akwai sabo tunda dai ya faru a ayan Sayyidina Adam, amma shirka babu shi. Shirka kan babu shi tun a wancan lokacin sai zamanin Sayyidina Nuh alaihi salam. To zamanin Sayyidina Nuh, Sayyidina Nuh ba aiko shi ba, an samu wasu manya-manyan malamai a zamaninsa ko kafin ya zo. Mutane ne salihai wanda suna bauta wa Ubangiji, suna kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala. Da wa'annan salihan nan sun mutu, sai mutanensu sun ce, kai, wa'annan irin wa'annan mutane salihai, a bari kawai tarihinsu ya tafi haka bai kamata ba. To me za mu yi? Sun ce to a gina kaburburan sun nan gabaki ɗaya a gina. Idan mun ga wa'annan kaburbura za mu tuna da ibadan da suke yi, sai mu ma mu yawaita yin ibada. Sun gina kaburbura. Daga baya sai shaidan ya sa a kalkula, to me yasa bara ku yi hotunan su ku manna ba, a san wannan kabarin wane ne, wannan kabarin wane. Sa'annan sun zana hotunan su, kowaye an sa hotonsa a wannan kabarin.
Su ne wanda Ubangiji a Suratul Nuh yana maganan su, Wuddan wa Suwa'an wa Yaghus wa Ya'uq wa Nasr. Sunayen mutane ne, bayin Allah ne salihai. To, sai sun yi hotunan nan sun mammanna a kabura. Dan kaɗan sai shaidani ya zo ya musu waswasi, ai to hoton nan ruwa ba mamaki zai zo ya wanke shi, me yasa bara ku yi shi da taɓo ku yi gunkin ku aje shi ba? Sai wannan shawaran ta hau kansu, sai sun yi gumakan wa'annan mutanen bayin Allah salihan nan an yi. Lokaci yana tafiya, tun ana kallon su ana tuna ibada, ana aikata alkhairi, sai shaidan ya ruɗe su ya ce musu, a'a, ai ya kamata bauta musu ne za ku yi, ba wai za ku yi koyi da su. Nan an fara shirka, a nan shirka ta fara, an fara bautawa wa'annan bayin Allah salihai. Ba ma su ake bautawa ba, ana bautawa gumakan da suka yi da sunansu, ko ko hotunansu, ko ko kaburansu. A nan aka samu shirka. Da an sami wannan, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko da Sayyidina Nuhu alaihi salam. A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa, laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mun aiko Nuhu, wa ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tuna, mun aiko da Nuhu, annabi Nuhu, zuwa mutanensa. Domin me? Domin ya kira su ga bauta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai sayyidina Nuhu ya ce, faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Wannan wuddin nan, Wuddan da Sawa'an da Yaghus da Ya'uq da Nasr, wa'annan su ma bayin Allah ne kuma ba su cancanci a bauta musu ba. Don haka ku bar bauta wa wa'annan, ku zo ku bauta wa Allah da ya aiko ni. Yace, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. To, na kira ku, ina muku tsoron azaban wani yini mai girma, wato ranar lahira. Kada ku ɗauka kawai za a yi rayuwar duniya babu hisabi a ƙarshe. Kuma kada ku yi tunani cewa an halicce ku ne kawai babu wasu umarni da an ɗaura a kanku domin ku bauta wa Allah. A'a, ina muku tsoron wannan wini mai girman nan. Ku dawo ku bauta wa Allah. Wannan kiran nan yayi waye? Sayyidina Nuhu kafin ya yi, sai da aka tattara mishi manya-manyan mutanen gari da shugabanninsu da masu kuɗinsu da masu daraja a cikin mutane da talaka, duk an tara su wuri ɗaya. Sai ya yi musu wannan kiran. Sai Ubangiji a nan yana cewa, qala al-mala'u min qaumihi. In an ce almala a larabce, abin da ake nufi da shi shugabanni da jagorori a cikin mutane, manya-manya masu daraja, ko darajar ta kuɗi ne, ko ta sarautar ne, ko ta mulki ne, ko ta irin mutane ne ta dattako. Kaga akwai wani babban mutum ba shi da kuɗi, amma da yake dattijo ne ana jin maganansa ana, to irin wa'annan mutanen su aka tara, Sayyidina Nuhu ya kira su. Sai me suka ce wa Sayyidina Nuhu? Yace su kaɗaita Allah. Faqala al-mala'u min qaumihi inna lanareka fi dalalin mubin. Haƙiƙa mu tabbas muna maka ganin ɓatatte, ka ɓata. Shekara da shekaru muna bautawa wa'annan wanda suna kusantar da mu wa Ubangiji. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Muna bautan su, muna saka su a gaban mu don su kusantar da mu ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A yau kai ɗin nan na yau zaka fito ka ce ka hana mu, lalle kuwa kana cikin bata. Haka suka ce mishi. Sai me ya ce musu? Bai yi faɗa ba, bai yi zagi ba, bai yi kushe abin da suka faɗa musu ba, kuma bai ɓata rai ba. Ya ce, qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Ya ce babu wata ɓata tattare da ni ya ku mutane na. Abuna ba ɓata ba ne. Ya ce face ni wa inni rasulun, laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Amma ni manzo ne daga Ubangijin talikai, Ubangiji na, Ubangijin ku shine ya aiko ni, abun da kuke yi ɗin nan ba daidai ba. Hakan nan manzannin Allah tabaraka wa ta'ala gabaki ɗayansu Allah ya ba su hikima, fatana, haƙuri da iya magana da jurewa a cikin duk abin da za su fuskanta. Kaga duk maganan da suka yi, yanzu misali wani zaka ce, a'a, ina ganin ka ɓacacce, me zai faru? Ai masifa za ta faru. Amma fa ya ce musu laisa bi dalalatu. Malamai suna cewa wannan hikima, akwai hikiman Ubangiji a irin waɗannan abubuwan da suka faruwa da annaba. Idan mutum ya tarar da kai ya ce maka kaiwa ne, Kai munafiki ne. Iyakan abin da ya kamata ka ce mishi, ka ce mishi, "A'a, ni ba munafiki ba." Kawai shikenan, ta wadatar. Ba lalle ba ne sai ka tsaya ka ba da hujja ko ka yi faɗa ko ka yi zagi ba. Duk wani abun da an tuhumce ka da shi, zaka iya ka mayar da shi haka. Na'am. Wani ya ce maka kafiri, sai ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ka bar shi, ta kare a nan. Shi Sayyidina Nuhu ma ya ce musu laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Sa'an nan ya ce uballighukum. Ha, ko ba haka ba? Ha, qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Yace uballighukum risalati rabbi, ina sanar da ku ne ayoyi ko saƙonni na Ubangijinku. Uballighukum risalati rabbi, na ɗaya. Sa'an nan ya ce wa ansahu lakum, ina mai muku nasiha da ku bar bauta wa gumakan nan, ku dawo ku kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Na san abun da na sani daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, daga Allah, ko ba ku sani ba. Allah wanda ya ƙi bauta mishi ya kafirce da shi, to ya sani Allah zai azabtar da shi. Kuma abubuwan da za su faru ranar ƙiyama na fi ku sani. Na fi ku sani kuma irin makirce makirci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yadda wasu in sun kafirce da shi wani irin azaba zai saukar musu. To a cikin wannan halin Sayyidina Nuhu sai da ya yi shekara 1000 babu 50 yana kiransu su bauta wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma in ya dawo musu ta nan sai su billo ta can, in ya zo ta nan sai su kare ta nan, sun ƙi. Har ma da Sayyidina Nuhu alaihi salam yana kiransu Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da Allah ya nuna mishi wa'annan mutanen ba za su tuba ba, kuma zan halakar da su, kuma zan halakar da su da ruwa. Ka yi kwale-kwale, Allah ya mishi umarni. Auhayna ilaihi an asna'il fulka. Allah ya mishi wahayi da yayi kwale-kwalen ruwa, jirgin ruwa. Sayyidina Nuhu kuma garin da yake ciki din babu ruwa ma, ko ruwa kusa da ita baya yi, babu. Da yana buga kwale-kwalen nan, in sun zo wucewa a kan shi suna mishi dariya, suna ce, "Duba mahaukacin nan, garin da babu ruwa, ai ana yin kwale-kwale inda akwai ruwa, me yasa zai yi kwale-kwale? Ai muna gaya muku gaskiya, wannan ba shi da cikakken hankali." In dai mutum haka suke yi, suna mishi izgili, suna ta ci gaba da yin haka. To Allah tabaraka wa ta'ala da bai shiryar da su ba, sai Ubangiji tabaraka, sai har yanzu Sayyidina Nuh din kafin a halakar da su yana ce musu, awa ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin min. Shin kun yi kuna mamaki ne cewa wato ambaton Ubangiji ko kuma saƙonnin Ubangiji sun zo wa ɗaya daga cikinku, ya ɗaya daga cikinku ne ya zo muku da su daga wurin Ubangijinku, abin mamaki ne? Don haka aka gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, me yasa Allah ba zai aiko da mala'ika ba, tunda dai mala'iku nan da yawa suna kusa da shi, akwai Jibril, akwai Mika'il, akwai duk suna nan, Allah zai bar su, zai aiko mana da kai wannan. Haka shi ma sun ce mishi, kun yi, ya ce musu, kun yi mamaki ne da ba aiko da wani ba, an aiko da mutum kaman ku daga cikinku, kuma ya zo muku da saƙon Ubangijinku. Ala rajulin minkum liyunzirakum, don yayi muku gargaɗi, wali tattaqu, ko ku yi takawa, ku kiyaye kanku daga azaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa la'allakum turhamun, kuma don Allah tabaraka wa ta'ala ya samu ku da rahamansa, ya kare ku da rahamansa. Wannan shine kun yi mamakin haka. To wannan ba abun mamaki ba ne. Allah mulki ne nashi, bayin shi ne nashi, zai aiki wanda ya ga dama, ba shawara ne za a bashi a ce mishi, ya Ubangiji ka aiko da wane, sa'an nan za a aika, ko ba haka ba? Shi ya zaɓi bayinsa, ya halicce su, ya zaɓi wanda ya kamata ya aiko su zuwa bayinsa cikinsu. Ai ko mutum ma ka bar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da suna da fatana da fahimta, kyakkyawan fahimta. Ai ko akwai mutum 10 ne tare da kai ko 20, akwai wanda a cikinsu zaka ji hankalinka ya fi kwanciya in dai aiko ne. Na kuɗi ma, wanda baya yankan kuɗi ma zaka san shi, wanda zai yi aike daidai ma zaka san shi. To balle Allah da ya halicci kowa da komi kuma ya san halin kowa, sai an bashi shawara? Bara a ba Ubangiji shawara ba domin ya aiko da wani ba. Wannan ba abun mamaki ba ne. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, fakazzabuhu, sun ƙaryata shi, sun ƙi imani da abin da ya zo da shi. Shi yasa Allah ya ce wa qaumu, shekara 1000 babu 50 ana kiransu don su bauta Allah sun ƙi. Shine Allah ya ce wa qauma Nuhin min qabl innahum kanu shume kanu humu azlama wa atqa. Babu mafiya zalunci da girman kai kan al'umman Sayyidina Nuhu. Sun ƙi binsa. Allah ya ce fakazzabuhu. Na'am, sai.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan kiran nan da Sayyidina Nuhu ya yi musu sun ƙi ji, ya ce fakazzabuhu, sun ƙaryata shi, sun ƙi binsa. Fa anjaynahu wallazina ma'ahu fil fulk. Allah ya ce mun tsirar da shi ko mun kuɓutar da shi da shi da waɗanda suke tare da shi da wannan jirgin nan da ya ƙera, mun kuɓutar da su. Fulk shine jirgin ruwa, ita ce safina. Na'am. Wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, sa'annan mun ɗimar da wanda suka ƙaryata ayoyinmu. Innahum kanu qauman amin, haƙiƙa sun kasance su mutane ne makafi. Amin ko ami na ido ko ami na basira, Ubangiji ya san abin da yake nufi. Su dai mutane ne makafi, wato ba sa ganin ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sun ƙi ji sun ƙi gani, don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Wannan ana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya sani, ana ce mishi ya sani cewa abubuwan nan da kake gani daga mushrikan kafirai, mushrikan Qurayshawa da kuma kafirai, abubuwan da kake ganin Yahudawa suna yi a Madina koko sauransu, abubuwan da suke yi ba kai aka fara maka yi ba. Tun da ana yi wa manzanni da suka gabata sun shuɗe, duk wannan abun da kai an yi musu ma fiye da haka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk lokacin da wani abu ya faru da shi zai ce rahimallahu akhi Harun ibn Matta uziya fa sabar. Allah ya rahimci Musa alaihi salam, dan uwana Musa, an yi ta damunsa fiye da wannan kuma yayi haƙuri. Hakan nan kuma manzanni gabaki ɗaya. Na'am.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
To bayan an aiko da Sayyidina Nuhu, kaman Qur'ani a nan a wannan sura an zo ana bayyana mana annabawa ɗaya bayan ɗaya, zamanin wannan bayan zamanin wannan, zamanin wannan zai zo bayan zamanin wannan, haka Ubangiji ya ɗauka yana bayanin shi a cikin suran nan. Duk a can ƙarshe da an zo wajen Sayyidina Musa ba a ambaci su Sayyidina Ibrahim da makamantansu ba. To amma a nan wanda ya sun zo a nan kafin dai zuwa kissan Sayyidina Musa duk a jere ne, amma tsakanin Musa da Sayyidina Shu'aib ma shekaru ne da dama, akwai annabawa da yawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai ambace su ba. Amma daga bayan Sayyidina Nuh, Sayyidina Hudun alaihi salam ne. A nan Sayyidina manzon Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa wa ila adin akhahum huda, ka tuna cewa, ka tuna ya Muhammadu, yayin da muka aiko da wa mu aiko wa Adawa dan uwansu Hudun, an aiko musu Hudun alaihi salam. Adawa me yace musu? Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Wannan shine kiran annabawa ga baki ɗaya. Yace ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, shin ba ku da wani abin bautawa sai shi? Afala tattaqun, shin bara ku kiyaye kanku ba, bara ku ji tsoron Allah ba? Sayyidina Hudun alaihi salam an aiko shi wa Adawa, sai me suka ce mishi? Na'am, na'am, sayyidina.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Sai manya-manyan mutanen su nan shugabanni da sauransu da aka tara su an ce musu su kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma su kiyaye kawunansu daga azabarsa. Sai sun ce qala al-mala'u allazina kafaru, wato almala'u manya-manyan mutane daga cikin mutanensa waɗanda suka kafirta, sun ce masa ma Sayyidina Hudun alaihi salam, inna lanareka fi safahatin, tabbas haƙiƙa muna ganin ka da wauta, wal iyazu billah. Kaga mutane kafiran nan, shi yasa Allah anan yace musu kafirai. Qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi, ce muna ganin ka da wauta tattare da kai. Wa inna lanazunnuka min alkazibin, kuma hakika mu muna tsammanin ka kai kana cikin makaryata, ba mamaki kai wannan wa kana cikin wauta da kuma kai makaryaci ma gabaki ɗaya wa ma'annabin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kaga kafircin su.
Sai me yayi? Bai yi faɗa ba, shi ma yayi koyi da ɗan uwansa Sayyidina Nuhun alaihi salam. Yace qala ya qaumi laysa bi safahatun. Ya qaumi, bai ce musu laysa bi safahatun ba, ya qaumi. Misali mutum yayi maka abu kace dan uwana, ya zai ji? Duk a lokacin fushi ma kai dai ka ɗaukaka shi, baka yi inkarin wannan ba. Shi ma ya ce musu ya qaumi laysa bi safahatun, ya ku mutane na, babu wata wauta tattare da ni. Laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin, amma ni manzo ne na ubangijin talikai, Ubangiji ne ya aiko ni domin ku kaɗaita shi. Uballighukum risalati rabbi, don in sanar da ku ko in isar da saƙonnin Ubangiji na gare ku. Wa ana lakum minan nasihin, sa'anan ni a gare ku mai yin nasiha ne, mai muku na'am.
ناصح
Wa inni lakum nasihun amin, sa'annan ni a gare ku nasihi ne, mai yin nasiha ne a gare ku, mai kiran ku da hankali da hikima zuwa kaɗai ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'annan kuma ni amintacce ne, ba makaryaci ba ne kamar yadda kuke tsammani ko kuke zato, domin sun ce muna zaton cewa kai daga cikin makaryata ne. To shi ya ce musu ana nasihun amin, yin nasiha, sa'annan kuma amintacce ne, an san ni da aminci, kuma su ma sun san shi da haka.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Na'am.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Yace aw ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum. Shin ko kun yi mamaki ne cewa lalle wani mutum ne daga cikinku ya zo muku da ambato koko da karatu koko da nasiha daga wurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala da harcen wani daga cikinku domin ya gargaɗe ku? Abun mamaki ne wannan? Ai ba mamaki ba. Gabani na an aiko da Nuhun alaihi salam, shi ma mutum ne, kuma a cikin mutanensa aka aiko sa wa mutanensa. To hakan nan ni ma an aiko ni, wannan ba abun mamaki ba ne. Ya ce waskuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuhin, ku tuna fa yayin da an sa ku maye gurbin mutanen Nuhu alaihi salam, maye gurbin su, ku ɗauki wajen su a cikin me bauta wa Ubangiji, kadaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sayyidina Nuh lokacin da an halaka shi, domin a nan kissan bata zo kamila ba ne a cikin sura, shi yasa abin da aka faɗa akan suran shine za mu faɗa, don suratu Hud ma tana nan, kissan mafi yawa ya zo a cikinta. In Nuh kuma akwai sura sukutum, kuma akwai surori da dama wanda an kawo kissan shi. Kissa a cikin suratu Hud din ma har yanzu akwai karatun Sayyidina Nuh alaihi salam a cikinsa. Don haka ba ma so mu yi istibaqul ahdasi ne, za mu bi yadda Qur'ani ya zo da shi. Na'am. Yace ko kun yi mamaki ne? Ku yi tuna fa, ku tuna yayin da an sanya ku kuma gurbin mutanen Sayyidina Nuhun alaihi salam. Wa zadakum fil khalqi basta, sa'annan Allah ya ƙara muku wata kyauta ta girman jiki yadda ba a ba sai mutanen Sayyidina Nuh. Daman Adawa suna da jiki da girma da ƙarfi kuma. Shine Allah ya ce wa zadakum fil khalqi basta, sa'annan ya ƙara muku girman jiki, kyauta ne daga gare shi. Na'am. Wazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, ku tuna madana ni'imomin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala domin ku rabauta. Rashin tunanin haka zai sa ku fada ne a fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma ko idan kun yi imani, kun sani ɗaukaka ne. Akwai al'ummu da yawa da Allah bai sa su maye gurbin mutanen Sayyidina Nuh, Allah ya zaɓe ku ko Adawa ku maye gurbin su. Wannan abu ne wanda ya kamata ku tuna da shi. Sa'an nan an ba ku basta a jiki, ya kamata ku yi tunani da shi. An yi haka domin ku rabauta, ya kamata ku tuna wannan abubuwan nan gabaki ɗaya. Amma ya yi amfani ne? A'a, bai yi amfani ba. Na'am.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To da ya ce musu su kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma su bauta mishi, sun ibi, sun ƙaryata shi.
Me suka gaya mishi? Amsan da suka gaya mishi, qalu ajitana lina'budu Allah wahdahu wa nazara ma kana ya'budu aba'una. Shin ka zo mana don mu bauta wa Allah shi kaɗai, kuma mu ƙyale duk abubuwan da muke iyayenmu suke bauta mishi, mu bar mu ƙyale duk abubuwan da iyayenmu mun tarar da su suna bauta musu, wato gumaka, an ce su ma suna da gumakansu na kansu, sun yi koyi da mutanen Nuhu akan bautan gumakan nan. Ce kana so mu bari? Kai fa Ubangiji ɗaya ne ka zo da shi, amma mu fa muna da su da yawa, wa'annan da yawan nan duk za mu bar su don naka ɗayan nan? La hawla wala quwwata. Qalu ajitana na'budu Allah wahdahu nazara ma kana ya'budu aba'una. Fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. To mun yi ka zo mana da abun da kake mana alkawari na azaban nan, a zo mana da shi, muna jira. Bara mu bar abun da muke cikin sa ba, sai ka yi abun da za ka yi, ka roƙi Ubangijinka ya dawo da shi da azaba. Sai mai kyau.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب، أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان، فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Dan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce a harshen Sayyidina Hudun, qala qad waqa'a alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Haƙiƙa fushi da azaba, fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da azaba ya faɗo muku ne daga wurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Yace atujadilunani fi asma'in, shin kuna jayayya da ni akan wasu sunaye wanda ku ne kuka ƙage, kuka ƙirƙira, kuka ɗaura wa wasu gumaka, kuna mun jidali abubuwan da Allah bai saukar da wata hujja a kansu ba? Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha, wato kuna mun jidali akan wasu sunaye wanda kun kage su, kun ba su, kun ba wa'annan gumakan, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma nazzala Allahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da wata hujja da su ba akan su ba. Shin kuna mun jidali akan wa'annan, ku bauta wa Allah kun ki, kuna son wa'annan ne? Yace fantaziru, to ku saurara, ba neman azaban kuke so ba? Kun ce idan na kasance mai gaskiya ne a aya da ta gabata, don ba mu karanta ba, in kunta min as-sadiqin ɗin nan. To a nan kun ce in ina da gaskiya in kawo azaba, ya ce musu kun fantaziru, ku saurara, ni ma kuma zan saurara a cikin masu sauraro. Fantaziru inni ma'akum minal muntazirin, ni ma zan saurara, mu saurara mu da ku gabaki ɗaya, mu duba menene Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai yi. Sai azabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta saukan musu. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakhkharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuman fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. Kalla. Allah sai ya aiko musu da wata iska, sai ta ɗauki ɗayansu sama, ta saukar da shi ta kai, ya sauka ya warwatse shi kaɗai, ta halakar da su ga baki ɗaya. Iskan nan ta ɗauki darare 7 da kwanaki 8, sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma, darare 7 da kwanaki 8, duk iskan nan bata tsaya ba. Iska she wanda ba ta bar komi ba, an halakar da su da wannan iska. Shi ne Sayyidina Nuhun alaihi salam. Allah kuma sai ya kuɓutar da waye? Ya tsirar da Sayyidina Hudun alaihi salam. Ya ce fa anjaynahu wallazina ma'ahu, kaɗan wanda suka yi imani da shi, Allah ya ce mun tsirar da su, mun tsirar da shi da waɗanda suka yi imani da shi, bi rahmatin minna, da rahama daga gare mu, ba da dabaru ba, amma da imanin nan da suka yi, sun kaɗaita Ubangiji, sai Allah kuma ya kuɓutar da su daga wannan iskan nan. Wa qata'na dabiral
دابر الذين كذبوا بآياتنا.
To, ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mun tumbuke tushen waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu daga farkonsu, kamar yadda za a tona bushiya daga ƙashinta har jijiyoyinta duk a cire ta gabaki ɗaya. To hakan nan Ubangiji ya ce mun tumbuke Waɗanda daga tushensu waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, an halakar da su. Na'am. Wa ma kanu mu'minin, ya ce ba su kasance mu'minai ba. Domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk yana bayani a nan, a sani fa cewa idan ya bari bai azabta mutum, mutum yana aikata sabo ba azabta shi ba, ba wai Allah yana mauta, yana mantuwa ba ne. Shi yasa malamai suna cewa ar-rabbu yumhilu wala yuhmil. Akwai hadisi ma da ya zo haka, yumhilu wala yuhmil, zai iya jinkirta amma ba wai zai bari ya manta ba.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، قد جاءتكم بينة من ربكم، هذه ناقة الله لكم آية، فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Kissoshin nan akwai hadisai da yawa da Sayyidina al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ya zo da su, kuma malamin tafsiri da yawa sun zo da su, amma waɗannan kissoshin nan gabaki da Isra'iliyat ne. Don haka ba ma faɗansu, ba ma shiga cikinsu, domin manzon Allah babu wani hadisi ingantacce da ya magana a cikin waɗannan kissoshin nan. Sai abin da Ƙur'ani ya tabbata shine za mu faɗa. Kada wani masa a cikin ittila'insa ya duba ya ce ba a faɗi wannan kissan ba. Mafi yawan hadisan nan Isra'iliyat ne. Malamai sun wallafa littattafai da yawa a kansu. Duka maganganu ne wanda an ɗauko su a cikin Taureta ko Injila, kuma Taureta da Injila kuma an san abin da ya same su na canji da yawa. Ba lalle ba ne za a yi imani da waɗannan hujjojin ba. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan, bayan an kira Sayyidina Nuh, an faɗi faman da ya mutanensa kuma an halaka su. An kira Sayyidina Hud, an tura shi wa Adawa. To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala nan sai ya ce wa Sayyidina Muhammad alaihi salam ya tuna fa yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko wa Samudawa ɗan uwansu Salih. Wa ila Samuda akhahum Salih, ai mun aiko da Samuda, mun aiko musu da ɗan uwansu Salihun. Sayyidina Salih an aiko musu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Da Sayyidina Salih an aiko shi wa Samudawan nan, ya ce musu ku bauta wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba ku da wani abun bautawa da gaskiya sai shi. Shi ma ya faɗi kamar yadda annabawa da suka gabata sun faɗa. Ya gaya musu haka. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Haƙiƙa aya ce da kuma hujjoji bayyanannu sun zo muku daga wurin Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. To da ya kira su, ya ce musu su bauta wa Allah, su kaɗaita shi, me suka ce mishi? Sun ce mishi, a'a, mu bara mu yi imani da kai ba, sai ka kawo mana wata mu'jiza koko wata hujja da mun gani. A cikin irin hadisan nan da ake faɗa, duk da wannan ɗin bashi da rashin inganci kamar yadda da sauran na kissan Sayyidina Salih, sun ce wa Sayyidina Salih, muna so ka kawo mana wato taguma ki taguma ko taguwa ake cewa, don tun shekaran da wuce an bani sunanta. Taguwa, ka fitar mana da taguwa. A yadda ya zo a labari, sun kalli wani dutse ne, sun ce mishi, muna so ka fitar mana da taguwa daga wannan dutse, taguwan nan ta kasance tana da ciki, tana da 'ya a cikinta, a cire mana, in kai mana wannan za mu yi imani da kai. Amma duk da kissan Isra'iliya ce, a sani wannan. To, babu amfani tun da dai manzon Allah bai faɗa ba, su dai sun nemi a dawo musu da wata aya da mu'jiza da za su yarda shi ma'aiki ne na Ubangiji ta. Sai Allah kuma ya kawo musu wannan taguwan nan ta zama aya ce a gare su. Sai ya ce musu, hazihi naqatullahi lakum aya. Wannan taguwar Allah ce ta kasance aya ce a gare ku. Wannan taguwan nan, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Taguwa ita guda ɗaya ne. Za ta zo, ba wanda zai sha ruwa a rijiya, ita rana guda, yini guda za a bar mata ita za ta sha ruwan. Su ba za su sha ba. Ranan da ita za ta sha ruwan nan, ka duba fa abin da Allah ya yi musu. Ya ce musu a ranan kuma su za su wuni suna ta shan nono, suna tatsan nononta suna sha. Amma a bar mata yini ɗaya. Yini na biyu kuma ba za su sha nononta ba. Na? Madara. Akwai bambanci Tsakanin madara da nono? Ha? To, dai da ɗaya ba? To, madara. To, kaga sai su tatsi wannan madaran nan, halib natan nan. To, wuni ɗaya za su sha su madara, wuni ɗaya su sha ruwa. Akwai gatan da ya wuce wannan? To, a nan abun ya yi musu nauyi, da ya yi musu nauyi, to akwai ‘yan mataye guda biyu, mata guda biyu, ɗayan tana zaman kanta, kyakkyawa ce, ɗayan kuma ita ma matar wani ne babba, tana da ‘ya'ya masu kyau. Sai sun yi shawara a tsakaninsu, sun ce, ɗayan wanda tana da kyau a kanta, tana da dukiyanta, ta ce, ai duk wanda ya kashe wannan taguwan nan ita za ta aure. Ɗayar kuma ta ce duk wanda ya kashe wannan taguwan nan za ta ba shi ‘ya ɗaya daga cikin ‘ya'yanta matan nan, za ta auren mishi ‘yarta ɗaya. Sai hankalin mutane shaidanu ya tashi. Sai sun yi makirce-makirce tsakaninsu, wa'annan mutum biyu an faɗi sunayensu, duk da kissan Isra'iliya ce an faɗi sunayensu, sun yi shawara a tsakaninsu, sai sun tara sun zama mutum tara, wasu sun ce sun fi haka, sun taru, sai sun kafa tarko wa wannan taguwan nan, sun kashe ta. Ranar da za a kashe ta ɗin, sai ɗayan mai ‘ya'ya masu kyau ɗin nan ta tura ‘yarta ɗaya, ta ce, ki shiga tsakaninsu mana, ki ziga su, ki faɗa musu, in kin ziga su. Sai tana ziga su, ta fita tana nuna jikinta ta ziga su. Sai ɗayan kuma sai ya ɗauki wannan ya harbi wannan taguwan nan da shi, tunda dai nahar ne aka yi mata. Bata mutu ba, sai ɗayan ya zo ya ƙarasar da ita. To, kissan ko ta yi gaskiya ko ba gaskiya ba ne, almuhim kissa ce ta zo a cikin Isra'iliyat. Sa'an nan sun kashe wannan taguwar, harbe ta, sun soke ta, sun kashe. Sai Sayyidina Salih a nan yake, hazihi naqatullahi lakum aya. Ko ba haka ba? Hazihi naqatullahi lakum aya, yake fazaruha takul fi llahi wala tamassuha bisu. Ku ƙyale ta ta ci, ta yi kiwo a ƙasan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ta ci abin da ta ga dama. Wala tamassuha bisu, kada ku taɓa ta da wani mummunan abu, kada ku cutar da ita, kada a taɓa ta, kada a kore ta, a barta duk inda ta nufa za ta ci, a barta ta ci. Ita kuma tun da dai Ubangiji ne ya aiko da, ba za ta taɓa gonan, ba za ta taɓa kayan mutum, arzikin da Ubangiji ya mata shi za ta ci. Abun ya yi musu nauyi. Wala tamassuha bisu'in, amma ku sani fa, idan kun taɓa ta, fa ya'khuzakum azabun alim, azaba mai raɗaɗi zai ɗauke, zai same ku daga wurin Ubangiji tabaraka wa. Har yanzu sayyidina Salih yana kiran su, uskuru is ja'alakum khulafa'a min ba'di 'ad. Ku tuna fa yayin da Ubangiji ya sanya ku maye gurbin mutane salihai Adawa, ba wai Adawa da aka halakar da su ba, wanda sun rage daga tare da Sayyidina Hudun alaihi salam, an sanya ku maye gurbin su, ku tuna fa wannan. Wa bawwa'akum fil ardi, sa'annan kuma ya daura ku ko ya riƙe ku a faɗin ƙasa, ya tabbatar da ku a faɗin ƙasan nan. Tattakhizuna min suhuliha qusura, kuna gina benaye a cikin tarayya, a cikin inda sahil ɗin nan, mai ake ce mishi da Hausa? Eh? Farfajiya ko? To, farfajiya ba. Farfajiya. Almuhim sahil ɗin waje ne wanda yana nan, yana da kyau ma shuka, yana da kyau ma gini. Ƙasa ce wanda tana nan, tana da kyau ma shuka, tana da kyau ma gini. Bakin teku ko kusa da ruwa. Na'am? A'a, fadama ɗin buriya ne ai, ba fadama ba ne, akramakumullah. Takaice dai Allah ya ba su dama da su yi gine-gine, benaye da yawa. Wannan na farko. Sa'an nan kuma su sassare duwatsu su yi gidaje a cikinsu. Duk wannan gatan Allah tabaraka wa ta'ala ya yi musu. Tattakhizuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala biyuta. Yace fazkuru ala Allah. Ku tuna fa da ni'imomin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yayi muku nan. Wala ta'saw fil ardi mufsidin. Kada ku yi barna a cikin bayan ƙasa, ku zama maɓarnata. Kada ku aikata wannan. Amma sun ce me? A'a. Sun ƙi imani da shi, sun ƙi bi, har ma sun ce mishi ma, mu mun san ƙarya kake, abin da kake so, abin da ka faɗa mana ko kana mana alƙawari da shi nan, ka zo mana da shi.
Na Ubangiji me yake cewa?
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Na'am, qala al-mala'u, sai manya-manyan mutane daga cikin mabiyansa ɗin nan, daga cikin mutanensa, shugabannin ne ko sarakan ne ko sauransu, me suka ce masa? Waɗanda suka yi girman kai, Ubangiji ya ce mutanen nan da manya-manyan mutanen nan da suka yi girman kai daga cikin mutanensa sun gaya wa raunannun cikinsu, wato du'afa'ul qaumi, raunannu ya daman yawanci raunannun ne su ne suke bin annabawa mafi yawa. Sai sun je masu girman kai din sun je musu, sun ce musu: a ta'lamuna anna salihan mursalun min rabbi? Shin kun sani ne, kuna da tabbaci cewa shi Salih ɗin nan manzo ne daga wurin ubangijinsa? Kuna da tabbacin haka ne? Sai kaji masu imani sun ce: qalu inna bima ursila bihi. Ba wai mun sani kadai ba, kai mu mun yi imani ma da abun da an aiko shi da shi. Kaji tabbatar. Su sun tambaye su, kun san haka? Su sun zancen sani din sun wuce shi, sun ce a'a, mu mun yi imani da shi, inna bima ursila bihi mu'minun, imani da abun da. Na'am.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
To kaji masu girman kai. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qala allazina istakbaru, waɗanda suka yi girman kai da raunannun sun ce musu mu mun imani da abin da zai zo da shi, sun ce musu a'a. Qala allazina istakbaru inna billazi amantum bihi kafirun. Mu kuma da wannan abin da kuka yi imani da shin nan mun kafirce, babu ruwanmu, babu ruwanmu da shi. Kaga kafirci da sun yi kafircin nan sun ƙibi sai na
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Sun ce da masu girman kai a cikin mutanen sannan sun juye sun kalli raunanannun nan sun gaya musu cewa mu fa abin da kuka yi imanin nan mun kafirce da shi. Ashe sun sa a zuciyarsu shi kenan nan gaba ba ruwansu da Salih, kuma lalle lalle za su kashe wannan taguwan, shi Salihin ma za su kashe shi. Sun shirya akan shi ma za su kashe shi. Sai Ubangiji ya ce fa'aqarun naqata, sun soki wannan taguwan. Fa'atau an amri rabbihim, sa'annan sun kange wa umarnin ubangijin su tabaraka wa ta'ala na la tamassuha bisu'in din, sun kauda kai daga shi, ba su ji ba, ba su yi aiki da shi ba. Wala tamassuha bisu'in shine ya ce wa atau an amri rabbihim wa qalu ya salih tina bima ta'iduna in kunta min al-mursalin. Sai sun ce ya Salihu, ya kai sai Salihu, idan ka kasance mai gaskiya ne daga cikin masu gaskiya, ka dawo mana da abun da ka faɗa na halakan nan, dawo muna ji. Sai Allah kuwa baya jira, Allah ya halakar da su suma kamar yadda aka halakar da mutanen Ad da mutanen Nuhun, su ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Na'am.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. Sa'annan wata girgiza ne ta same su da tsawa daga sama, girgiza da tsawa ga baki ɗaya sai ta ɗauke su. Fa asbahu fi darihim jasimin, sun wayi gari suna nan ga baki ɗaya Ubangiji ya halakar da su, sun durkusa a gwiwoyinsu, sun zauna ne kaman me ake cewa mutum ya yi kneel down ɗin nan, me ake cewa, sun durkusai da gwiwoyinsu, an same su matattu ne amma ga baki ɗaya a durkusa a cikin gidajensu, ga baki ɗayansu babu wanda ya rage a cikinsu in ba shi Sayyidina Salih da in kaɗan da suka yi imani da shi. Su ma Allah ya halakar da su ga baki ɗaya. Na'am.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Fatawalla anhum, da wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halakar da su, ya zo ya gansu, sai ya juye su, sai ya juye daga su.
Wa qala ya qaumi, sai yana musu magana bayan sun mutu. Bayan sun mutu, wa qala ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablaghtukum risalati rabbi, na sanar da ku da saƙon wannan saƙon, na sanar da ku da saƙon Ubangiji na tabaraka wa ta'ala, wa nasahtu lakum, sa'annan na yi muku gargaɗi, na yi muku nasiha, walakin la tuhibbuna an-nasihin, alhali kuwa ku ba ku son wanda yana muku nasiha. Wato ba abun mamaki ba ne hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan ghazwat Badr ya zo ya tsaya a gaban kafirai, su sa Abu Jahal ne da sauransu, da Utba ibn Shaiba da makamantansu wanda an kakkashe su. Me ya ce musu? Yace musu, ni fa na sami abin da Ubangiji na yayi mini alkawari da shi gaskiya ne, shin ko ba kun sami abin da Allah ya muku alkawari da shi gaskiya? Sayyidina Umar sai ya ce mishi, ya Rasulullah, kana magana mutanen da sun rube ga baki ɗaya sun wannan. Yace mishi, wallahi baka fi su ji na ba, sai dai ba sa magana ne, suna jin tam abin da nake gaya musu. To, annabawa sun san kafirai in mutum ya mutu ba, in ana gaya mishi yana ji. Hakan nan idan ka je ziyara kabari kana gaisuwa, wanda ka je mishi gaisuwa yana jin abin da kake gaya mishi, sai dai bare iya mayar maka ba ne. A nan to Sayyidina Salih shi ma ya yi musu. Fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum walakin la tuhibbuna an-nasihin. Na isar da, na sanar da ku, ko na isar da ku saƙon Ubangiji na tabaraka wa ta'ala, na yi muku wa'azi, alhali ko ba ka son wanda zai yi muku nasiha. Nan kissan sayyidina su wannan ma ta kare. Kaga an shiga, an yi Nuhun, an yi Hudun, an yi Samu Salih wa Samud, na annan kuma za a shiga kissan sayyidina Lutun alaihi salam. Na'am.
ولوطا إذ قال لقومه أتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتاتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
To a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kawo mana kissan Sayyidina Lut. Sayyidina Lut alaihi salam shi yaron ɗan uwa, wato ɗa ne ga Sayyidina Ibrahim, ɗan ɗan uwansa. Sayyidina Ibrahim a zaman baffansa yake. Ya halarci zamanin Sayyidina Ibrahim kuma ya yi imani da shi, ya bisa. Sa'an nan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko shi wa mutanen Sadum. Wata gari ce tana can Sham, sunanta Sadum. Wa'annan mutane Sadum ɗin nan, Allah ya jarrabe su da su ba sa sha'awan mace sai namiji ɗan uwansu. Ba sa so. Namiji mace haka gata nan tana nan, Allah ya halicce ta da a kusance ta, ba sa so. Har ma a kissan Sayyidina Lutun zai ce musu, haula ibanati kunna atharu lakum, ga ƴaƴana mata idan kuna so zan baku. Sai su ce mishi mai malana fi banatika min haqq, ba mu da wani haƙƙi akan matayenka, ka riƙe abinka, ba ma so. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, kai ka san abin da muke nema. To a nan Ubangiji yana cewa Sayyidina Muhammad alaihi salam, ka tuna yayin da muka aiko da Sayyidina Lut wa mutanensa. Sayyidina Lutu ya ce wa mutanensa, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Shin kuna aikata alfahsha wanda babu wani mutum daga cikin mutane halittu ga baki ɗaya talikai wanda ya riga ku aikata irin wannan aiki, aikin da namiji zai nemi maji ɗan uwansa? Babu wanda ya riga ya ku aikata wannan. Ya ce, a innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa. Shin cewa kuna neman mazaje da shahawa bacin ko kuna da mata ga sunan bacin mata? Bal antum qaumun musrifun, haƙiƙa ko mutane ne masu ɓarna, maɓarnata ne a bayan ƙasa. Sai sun ce mishi, me suka bashi amsa da ya gaya musu haka? Wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum nasun yata. Kaji shaƙiyan mutanen nan, Ubangiji tabaraka yana ce wato jawabin su bai kasance ba sai su gaya wa Sayyidina Lutun alaihi salam, akhrijuhum, illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum.
Wa'annan ku fitar da wa'annan mutanen, Sayyidina Lut da wanda sun yi imani da su, ku fitar da su daga garin ku. Wa'annan mutanen wai su sun tsarkaka, ba sa son abin da ku kuke so, a fitar da su. Kuma abun mamaki, akwai matar Sayyidina Nuh, Sayyidina Lutun alaihi salam, take ciki, tana cikin su. Duk lokacin da an samu wani bako ya zo gari, ta ce za ta gudu ta gaya musu, to mutumin fa yau yayi baki. Malamai sun ce wato a zamanin, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa, sun rabu kashi biyu. Mutanen Sayyidina Lut, mutanen Sadum ɗin nan, mutanen ƙasan Sadum na Sham ɗin nan, mazansu sun keɓanta da maza, matayensu kuma sun keɓanta da mata. Kamar Sihaq ɗin nan da ake faɗa, su ma sun wadatu da matan, mazan ma sun wadatu da mazan. To sai sun gaya musu, ku fitar da wa'annan mutanen. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma sai ya halakar da mutanen nan. Halakan da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu a nan, Ubangiji ya ce fa anjaynahu wa ahlahu illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Kafin su fitar da shi, Allah ya aiko mishi da mala'iku cewa ya fita ya bar garin nan. Sai shi ya fita ya bar gari da mutanen da suka bisa daga da iyalansa duk sun fita, sai matarsa ita ce wanda ta zauna a cikin garin Sadum ɗin nan. Kuma halaka da azaban Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ta zo, ita ma an halakar da ita tare da su. Ubangiji na ce fa anjaynahu ahlahu, da shi mun tsirar da shi da shi da iyalansa, illa imra'atahu, sai matarsa, kanat min al-ghabirin, wato ta kasance daga cikin halakakku. Wasu kuma sun fasara al-ghabirin din a cikin wanda ba su fita ba, min al-baqina, ghabirina min al-baqina. Wasu kuma sun fassara ta ghabirina min al-halikina. To duka ɗaya ne. Idan har mata ta tsaya a garin bata fita ba, ta rage, to lalle tana cikin wadda Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya halakar da su, ba a bar kowa ɗaya a cikin su ba. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya halakar da su. Wa amtarna alai matara, Allah ya ce mun yi musu wani irin ruwa, duwatsu ne daga jahannama sun sauka a kansu, sun halakar da su ga baki ɗaya, ba su bar kowa mutum ɗaya a cikinsu. Amtarna alaihim matara fasa'a matarul munzarin. Ya munana wannan ruwan nan, munanan wanda aka musu gargaɗi ba su ji ba, wannan ruwan da aka yi musu nan ya munana.
انظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Lalle wannan ruwan nan ya munana azaban da aka yi wa masu laifi, mutanen Sayyidina Lutun alaihi salam, wato Allah ya halakar da su. To menene hukuncin wanda suna aikata aikin liwatsi ɗin nan? Malamai sun rabu kashi uku a cikin hukunci a cikinsa. Kamar Sayyidina Abi Hanifa radiyallahu anhu ya ce yadda Allah ya jefar da su da duwatsu, hakan nan za a ɗauki mutum a jefar da shi a cikin rami, sa'an nan a samu duwatsu masu zafi a jefe shi da shi har ya mutu in bai tuba ba. Sauran malamai wasu daga cikinsu sun ce a'a, za a yi da hadisi na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa, iza wajadtum man yaf'ala fi'la qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi. Idan kun samu wani wanda na aikata aikin mutanen Lutu, ku kashe wanda yana yi da wanda ana yi da shi gabaki ɗaya, a kashe su. Wasu malamai kuma sun ce a'a, hukuncinsa hukuncin mazinaci ne. Idan muhsani ne, mai aure ne, magidanci ne, za a yi mishi rajamu. Idan ba magidanci ba kuwa, za a yi masa ne bulala 100. Akwai ra'ayi shaz wanda ba a aiki da shi. Wasu kuma sun ce a'a, hukuncinsa hukuncin ta'zir ne kawai, za a ja mishi kunne, a yi mishi gargaɗi. Amma wannan ra'ayin doyin malamin addini ba sa kan wannan ra'ayin nan, suna kan ra'ayi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk da sun ba da hukunci hannun limami, wato jagoran al'umma, imami wanda bai'a da gaske ta tabbata mishi, misal Amirul Mu'minina a zamanin shi, yana da inci da haƙƙi ya yi mishi azaba yadda ta dace da shi. Allah ya kiyashe mu, Allah ya rufa mana asiri, wanda suke cikin halin kuma Allah ya shirye su, albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am. A'a, ba ɗaya bane, ba ɗaya bane. At-ta'zir, su hukuncin masu maɗigo ta'ziri ne, domin babu wata illa ko darura da za ta same su, kawai shirme ne, sama-sama suke yin abubuwansu. Amma namiji da namiji din yana illa, yana kawo illa da yawa. Don haka hukuncin su a wajen Ubangiji ba ɗaya bane. Haka ne ra'ayin malamai din. Na'am, haramcin ɗaya ne.
Haramcin ɗaya ne. Kai ka ƙara a kan shi ma har kusantan iyalai ta baya. Mun yi magana shi a Suratul Baqara. A kusanci mace ta baya ta addubura, shi ma hukuncin shi ɗaya ne da hukuncin liwaɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata, yake tilka allutiyatu sughra. Wannan ƙaramin liwaɗi ne kenan wanda za a kusanci mace ta baya. Allah ya kiyashe mu, Allah ya rufa mana asiri. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi alamin.